To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. A daidai wannan lokaci ga mu a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da babban shehin malaminmu a Sheikh Daurawa, kuma wannan tawaga ce ta mutanen Katsina. Akaramakallahu, muna maka addu'a Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka, Allah ya baka kariya da tsaro, dukkan abin da zai dame ka a rayuwa da mu Allah ya mana maganin shi. Akaramakallahu, muna da buƙatar jin ƙarin bayani musamman akan abin da ya shafi aikin haji. Akaramakallahu, tafaddal.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To, muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan guri mai albarka. Muna gode wa Allah da ya kawo mu wannan guri mai alkhairi. Muna gode wa Allah da muka shigo birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, birnin Madina. Bayan mun gama ziyara, dama akwai ziyara da za a yi a wannan masallaci mai albarka. Za a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman. Za a kai ziyara nan wato Baqi'a a wasu sahabbai addu'a. Za a je Uhud a wasu sahabbai addu'a. Za a je kuma masallacin Quba, nan ma a yi ziyara, a yi addu'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je sallah raka'a biyu a gurin kamar yayi umara ne. Daga nan za mu shiri domin barin Madina mu tafi Makka, wanda kun ga inda za mu fara zuwa shine miqati. Miqati idan an je akwai abubuwa da yawa da ake so mutum ya yi, wanda daga nan ne ake harama. Mafi yawan mu tamattu'i muke yi ai. Tunda mafi yawa tamattu'i muke yi, idan mutum ya je miƙati abin da zai yi shine zai wanka. Wanka shi ake farawa. Idan mutum yana da abu ya yanke farcensa, ya aske hammatarsa, ya aske gabansa. Kun ga daga nan mutum ya fara shiryawa, sai ya shafa turare, sai kuma ya cire kayansa, ya sa ihraminsa. To, da mutum ya sa ihramin nan ya fara shiga kuma ya yi alwala, ya je ya sallah raka'a biyun, ya dace da lokacin farilla ba sai ya nafila. To, daga nan aka fito, to sai kuma bayan an shiga mota an zauna, to sai kuma a ɗauri niyya, a ce labbaika umratan, labbaika umratan, labbaika umratan, ma'ana Allah na amsa maka zan yi umara. To, daga nan akwai abubuwa guda tara da mutum ba zai yi ba har sai ya sauke umaran nan. Abubuwan nan guda tara, akwai wanda suka shafi mata, akwai wanda suka shafi maza, akwai wanda suka shafe mu baki ɗaya. Na farko, ba za ka shafa turare ba. Na biyu, ba za ka sa hula ba, ba za ka sa wando ba, ba za ka sa takalmi sau ciki ba. Sannan ba za ka yi aski ba, ba za ka yi kwarkwasa ba, ba za a ɗaura maka aure ba, za ka aurar ba, ba za ka rungumi mace ba, balle kuma jima'i wanda ya ɓata ma abin gabaki ɗaya. Ba za ka yi farauta a cikin wato harami ba. Duk waɗannan abubuwan suna nan, dokoki ne a shimfiɗe har sai mutum ya ji ya sauke umararsa. To, ita umaran nan kuma abubuwa guda huɗu su ne umara. Na farko shine babba, sai kuma talbiya, labbaik Allahumma labbaik, la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak. Domin ɗauki wannan mun tafi, ita za mu ta yi muna tafiya. In za a hau tudu mu dinga Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In za a gangaro mu dinga subhanallah, subhanallah, subhanallah. Haka za mu ta yi har sai mun isa garin Makka. Domin isa garin Makka, kun ga masauki ake wucewa da mu. In an wuce da mu masauki, an aje mu a masauki, to an aje mu a masauki, kowa kaga zai yi wanka. In kai wanka, dama ihramin ka nan, sai ka fito ka wuce masallacin Ka'aba. Da mun isa masallacin Ka'aba, bari tambaya za ta zo. Muka isa masallacin Ka'aba, in ka je za ka yi addu'an shiga masallaci: bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ta aftahali abwaba rahmatika. Da ka wuce sai ka tafi can inda Alhajar al-Aswad yake. Shi ba a zama a yi nafila, ba a yin nafila an shiga masallaci tunda umara ka zo. Sai ka je daidai Alhajar al-Aswad, wa ga alamar kore ɗin nan. To, daga nan sai mutum ya buɗe kafaɗarsa nan ta dama. In ya buɗe kafaɗarsa sai ya ninke nan, to sai ka fara ɗawafi. In ka je Hajar Aswad ka yaka kace Allahu akbar, ka nuna da hannunka, sai ka fara ɗawafi. To, ɗawafin nan na maza guda uku za a ana ɗan yin ɗan sassarfa haka, kana ɗan yin sassarfa sai ka yi guda uku. Guda huɗu kuma za a yi su yadda ake tafiya normal. To, wajen ɗawafi kuma akwai abubuwa guda huɗu da zai faru. Na farko, a ɗawafi ba a yanke maka me zaka dinga karanta ba. Zaka iya karatun Qur'ani ko salati ko istighfari ko hailala ko tasbihi ko tahlili, ka dai ta yin ko addu'a kai ta yi. In ka zo a rukunin yamani zuwa Alhajar al-Aswadi, zaka ga rukunin nan daga shi sai Hajar Aswadi, zaka canza addu'a ka na roƙon duniya da lahira: rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. So in ka gama dawafin ka guda bakwai, sai ka zo wajen maqamu Ibrahim kai sallah raka'a biyu. Raka'an farko karanta Fatiha, Da Qul ya ayyuhal kafirun, ta biyu ka karanta Fatiha da Qul huwallahu ahad. Daga nan sai ka je ka sha ruwan Zamzam, ka yi addu'a, sai kuma ka wuce bima ba da Allahu bihi. Zan fara da abin da Allah ya fara da shi, inna safa wal marwa irillah. To sai a je a hau kan dutsen wato Safa, sai ka hau saman, sai ka ce la ilaha illallah. Bayan ka hango Ka'aba, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa galaba al ahzaba wahdahu. Sai ka maimaita ka sau uku, sai kuma ka roki Allah bukatarka. Yana cikin gurin da ake amsa addu'a. In ka zo kuma zaka gangara, zaka tafi Marwa, zaka tare da dan koren alaman nan, namiji sai ya sauri ya gudu gudu, sauri sauri. In ka tsallake nan sai ka tafi kan Marwa, shi ma sai ka yi yadda kai akan Safa. In kai haka bakwai kenan, ka je ɗaya ka dawo biyu, ka je ɗaya ka dawo uku, ka dawo. In kai haka kai guda bakwai. Ba a je a dawo ne ɗaya ba. In an je ɗaya, in an dawo biyu, in an je uku, an dawo huɗu, sai ka ƙare, ka fara akan Safa, ka ƙare akan Marwa kenan. To da ka gama wannan sai ka je kai aski. In ka je kai aski, tunda lokaci ya ƙure mana yanzu, sai ka yi saisaye, saboda muna da wani aski na biyu a lokacin haji. Ka gan kai kwalkwabo zai zama baka da sumar da zaka sake askewa kenan. To sai kai saisaye, sai kuma ka bar yan ragowar sumar da in an zo aikin haji za a sake yin aski. To daga nan sai ka dawo kai wanka, ka sa kayanka na gida, sai ka jira sai ranar Juma'a, ranar 8 ga wata, yawmut tarwiya. To ranar ne za a fita, ran Asabar kuma za a yi Arfa insha Allah. Sanda mai tambaya akan wannan iya na umarar, to sai a yi tambaya a taƙaice.
To Akarama haƙuri, akwai tambaya da nake so in yi. Akaramakallahu, mace wacce take haida, ya za kati din mu?
Macen da take haiza sai ta ƙirga ta ga kwanakinta zai ishe ta ya ɗauke kafin a fita. Idan ta ga zai ɗauke, to kaga sai ta niyya da umara kenan. Da ta je sai ta wuce masauki ta yi zamanta. Tana samun tsarki sai ta zo ta yi dawafi, ta yi sa'ayi, ta gantile gashin kanta, shikenan sai ta jira ranar haji. In kuma ta san jininta yana tsawo har sai an gama aikin haji sannan zai ɗauke, to kaga sai ta yi niyyar wato abin da kirani. Sai ta kirani ko ta ifradi, ta yi niyyar saka haji da umara a lokaci guda. Kaga ta yi niyya amma aiki ɗaya za ta yi. A niyyarta ta yi haji da umara ma za ta yanka, ko ta yi ifradi, ta yi haji kawai, bayan an gama haji kuma sai ta zo ta yi umara. Ma'ana ta je masauki za ta zauna, tunda dawafi ake fara, ita ko ba ta da tsarkin da za ta yi dawafi, to sai ta zauna sai ta samu tsarki. Amma duk abin da ake na haji tare da ita za a in za a je, za a fita Mina, za a fita da ita. In za a je Arfa, za a je da ita. In za a yi Muzdalifa, za a yi. In za a ji komai za ta yi. Dawafi kadai shine shi kuma dawafi tare suke da sa'ayi. To shi kadai za ta jinkirta sai ta yi tsarki, ta yi wanka, sai kuma ta je ta yi dawafinta, ta yi sa'ayi, to ta gama aiki.
Allah ya saka da
Eh, insha Allah, amin.
Wannan wuri yana da zahi a mai da
To ya isa. To Allah ya karɓa mana. Sai an zo karo na biyu kuma. Kai, ya hankali ka ta faɗi.
Jazakumullahu.
Ya gama.
Allah ƙara mana lafiya.